Masu kallo, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Kwankwasiya Matakin Nasara. Tare da ni Amir Abdullahi Kima. Shirin Kwankwasiya Matakin Nasara shiri ne da muka saba tattauna akan al'amuran siyasar ƙasar nan, jihar Kano in ce, da Afirka ma gaba ɗaya. Yau shirin namu ya samu babban bako wanda jigo ne a tafiyar PDP Kwankwasiya a jihar Kano, wanda ɗan asalin ƙaramar hukumar Dala ne, sannan kuma shugaban Kwankwasiya Market Trader Forum na kasuwar Kantin Kwari, wato Alhaji Shehu Muhammad Tariga. Ranka ya daɗe, me ya ja hankalinka kake tafiyar Kwankwasiya a matsayinka na ɗan kasuwa?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malam Amir, abin da ya ja hankalina nake harkar Kwankwasiya ma dai ba ma harkar tafiyar Kwankwasiya na kasuwar Kantin Kwari ba. Gaskiya na gano a cikin tsarin Kwankwasiya shine dalilin da yasa nake yin tsarin Kwankwasiya.
Baka tunanin a matsayinka na ɗan kasuwa siyasa ba za ta haifar ma da wata matsala a yanayin tafiyar kasuwancinka ba?
No, ba abin da za ta iya haifar min. Siyasa ba za ta hana ni kasuwanci na ba, domin yanayin kasuwanci na nakan yi tafiye-tafiye. Idan na yi tafiye-tafiye na dawo, nakan raba kaya a kantina. Ina da kanti, in zauna ko ina nan ko bana nan, yara sukan gudar da abubuwan da ya kamata su gudar. Kuma idan har za a samu ci gaba, al'umma ta samu rayuwa, don mutum ɗaya ka ɗan yi losing ɗin ɗan ƙaramin abu, ai ina ganin kamar ba matsala ba ne, yallaɓai, ko ranka ya daɗe. Abin da nake fahimta dai kenan.
Ai ku ne alhazawa.
Eh to, amma dai A to, amma dai ku ma'aikata ne, ai dole mu ji ta taku tukunna.
Ku ne ai ranka ya daɗe. To Alhaji Shehu Muhammad Tariga, a matsayinka na ɗan kasuwa, ko in ce kai ne ma shugaban 'yan Kwankwasiya na kasuwar Kantin Kwari.
Gaskiya ne.
To a lokacin da gwaninka, jagoran ɗariƙar Kwankwasiya, Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya yi mulki daga 2011 zuwa 2015, ya yanayin kasuwanci yake a kasuwar Kantin Kwari?
Ai ba abin da za mu ce wa gwamnatin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, mu 'yan kasuwar Kantin Kwari, sai dai son barka. Dalili na kuwa, abin da mutane suka kasa ganewa, a lokacin Kwankwaso duk wani ɗan kasuwa ƙarya yake gaya ma cewa yau wannan lokacin ciniki ne ko azumi ko ba azumi ba ne. Ka fahimci abin da nake nufi? Domin mu majority 'yan kasuwa mun san lokatanmu na ciniki, musamman kasuwarmu ta kasuwar Kantin Kwari. Amma lokacin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, abin da mutane suka kasa ganewa, yana ba da kwangiloli, ƙananan kwangiloli. Ka fahimce ni ai? Duk mutumin da yake jihar Kano, idan ya samu naira 50,000, wallahi ko ka fara ba zan ma ba, sai ya shiga kasuwar Kantin Kwari ya yi sayayya. Akwai ƙananan ayyuka da yake irin su interlock, kamar aikin da yake na interlock na kan tituna, aiki ne na 700, miliyan 2, miliyan 3. Ka fahimce ni ai? Mai siminti za a sai siminti, mai yin aikin zai yi aiki, za a kwaba a yi interlock na hannu da na inji, duk ana sawa a titi. Waɗanda suke sawa sukan samu dama ka sa a biya ka. Kasuwa suke tafiya su sai sutura kowa kansu kowa 'ya'yansu. Ka fahimci Hausa ta? Sannan akwai gine-gine da yake yi na ajujuwa. Kafinta zai zo yi aikinsa, mai sai da katako, kusa, kwano, irin waɗannan abubuwa. Ka fahimce ni ai? Sai ya zamana lokacin jihar Kano ta ƙi tsayawa, kullum cikin hada-hada ake.
Ana ciniki kenan.
Ana ciniki, ba mu da wani fargaba ko shakku ko tunanin wani abu. Wallahi lokacin kowa zai gaya ma haɓakar irin arzikin da ya samu, domin kasuwanni akwai lokacin cinikinsu. Amma mu a lokacin gwamnatin Injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso, a wannan lokacin ba mu da fargaba. Idan ka fito kasuwa sai ka sayar. Ka fahimce ni? Saboda haka mutane ne suka kasa gane bambancin abun. Amma mun samu ci gaba, mun samu ɗaukaka 'yan kasuwa fiye da inda muke tunani. Asirinmu ya rufu, musamman 'yan tebura masu sai da ɗaiɗai. Ka fahimce ni? Wa'annan 'yan teburan da kake gani su ne kusan ƙarfin masu kawo kaya, masu sayar musu da kaya. In ka kawo kayanka kamar kimanin kwantena ɗaya ko biyu, ba za ka zuba a kanti ba. Idan ka sayo, ɗan tebur ne zai je sai dila biyu, dila uku. Wa'annan 'yan teburan da kake gani sun fi kimanin mutum 100,000 a kasuwar Kantin Kwari. Idan ka fito da kayayyakin ka, kankace mai sun sai ma dila ɗaya, dila biyu, su kuma za su je su fasa in pieces, su dinga sai da ɗai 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 ɗai. Wannan ɗai ɗai, in Allah yadda in ka fasa dila biyu, to in Allah yadda a kwana 2, kwana 3 kayanka ya ƙare, ka koma su yi wani. Amma abin da mutane suka kasa ganewa kenan.
To sai mu Musguto ko in ce mu matso zuwa wannan gwamnatin da take kai, wadda ta shafe sama da shekaru 5 a kai.
Na'am. Shekara 6.
To ita ya za ka auna irin ci gaban da ta kawo musamman a kasuwar Kantin Kwari?
Gaskiya ne, ta kawo mana ci gaban mai haƙar rijiya. Ka fahimce ni ai?
Ban a masu kallo dai ake
Ma'anar ci gaban mai haƙar rijiya, yana haƙawa ne, ka fahimce ni, yana yin ciki, yana daɗa yin ƙasa.
Eh.
Ka fahimce ni ai? Ba kuma ya tadda ruwa, kuma haƙa yake yi. Ka gan ya ci gaba da haƙa, idan ya yi wasa gaba ce za ta rubuto ta danne shi a ciki.
Kwari baya ta ci kenan.
Wai mu mun ba ma baya kawai muka cika, mun shiga abin da kalmar da muke cewa, kamar aya da ake cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mu 'yan kasuwar Kantin Kwari yanzu a wannan layin muke.
Amma mai girma ciyaman, ba a ce ido ne ya rufe ba, duba da tsarin da bambanci ba iri ɗaya ba ne, ga gine-gine an yi.
Na'am.
Hasali ma 'yan teburan nan aka karrama su.
Gaskiya ne.
Aka yi musu gini bene hawa ɗaya, biyu, uku.
Gaskiya ne.
Duk inda suke, muhallin da suke, maimakon ai shaguna, sai aka yi gine-gine aka ba su kyauta. Anya wannan ba abin ayaba wa gwamnati ba?
To Malam Amir, bari in gaya ma abin da yake faruwa, abin da mutane suka kasa ganewa. Mu 'yan kasuwa mu muka san matsalar da mutanenmu suka shiga ciki. Wannan guri da aka zo aka yi gini abin sha'awa. Ka gane ai, kamar na yabi Gini ya yi kyau.
Kai ma kaya ba abin kyau. Masha
Amma abin da ake cewa kyau, kamar yadda ake cewa abu kabarin nasara kenan. Wanda yake ciki, Wanda yake ciki shi ya san zafin da yake ji.
Ya kabarin nasara yake.
Mu da muke kasuwar Kantin Kwari, mu muka san azabar da mutanenmu suka shiga. Aƙalla an tashi sama da mutum 50,000 masu neman abinci a wannan guraren. Kuma da aka tashe su gaba ɗaya, ina suka koma? Ni na sha zuwa.
An gina an ba su
Ai da aka gina guri ba tebur aka fara yi ba, an gina shaguna na isa na ƙasaita, aka ce sai an kawo naira kusan miliyan 20 da wani abu, miliyan 30 shago guda ɗaya. Ina mai tebur zai iya siye? Aka zo aka, idan ka raba shagunan, idan an gina shago guda 300 misali nake ma, shago 250 ko da 70 duk mutanen waje ne suka siya, domin mutanen kasuwar Kantin Kwari sun yi Allah wadai da wannan ginin, sun ifi, sun ja da baya. Ka fahimce ni ai? Saboda haka mutane ne suka zo suka ringa siye, mutanenmu na kasuwa sun siye, sun san halin da mutane suka shiga. Yanzu an wayi gari wani ka gan shi yana a Daidaita Sahu. Idan ya Daidaita Sahu, tun da bai kware a kai ba. Akwai mutumin da na san shi, gada ya yi tebur a wannan guri na babansa ne, kuma wallahi mutumin ya fi shekara 70. To ina zai je? ‘Ya'yansa ba yadda za a yi.
An bi ta ɓarawo ne ko abu ta mabi kaya?
Ta mabi sau.
Ba a ce Alhaji Shehu, su dama ba a kan ka'ida suke ba a lokacin da suke teburan. Yanzu ne gwamnati ta zo da zamani, ta gyara hanyar ruwa a wannan kasuwa, aka yi kwalta, aka yi gini na zamani, duba da a baya yadda ake yawan gobara a kasuwar Kantin Kwari, sai ga motar kwana-kwana ta ma kasa shiga gurin da ake so.
Ba gaskiya ba ne.
a Kashe wannan.
Ba gaskiya ba ne.
Ganin wannan ne yasa aka yi wannan gyaran, kuma dama dole wani in an yi gyara wani ba zai ji da daɗi ba, wani ya ji da daɗi.
To magana ta gaskiya, wanda ya baka wannan labarin ban dai sani ba ko labari ne ko kai irin kiɗan ka na jiyo ne, amma kasuwar Kantin Kwari, duk wanda ya san Kantin Kwari, ko ina da hanya a kasuwar Kantin Kwari.
Amma kamar yanzu ta fi inganta ko?
Ba wani inganta, yanzu ne aka zo aka cushe mana hanya, domin duk gidajen da suke kasuwar Kantin Kwari ba gidan da mota ba ta shiga cikin wannan gidan. Ka fahimce ni ai? Komin girman mota da trail da duk kantinan da suke Kwari, majority akwai layin Inyamurai. Ka fahimce ni ai? Akwai layin gidan Labaran, akwai layin tsakiya wanda ake cewa layin ya sunan sama, akwai wannan layin Jallaba din, duk kwarori ne majority. Ka fahimce ni? A wayannan gurare na san lokacin da ni na zauna a ƙarƙashin kwara, kwarori ne suke zuwa da motar su bakin kantin su su yi parking. Ka fahimce ni ai? Su yi parking, in sun gama, in sun tashi daga kasuwa, su tashi motar su su tafi. Kaga ina zaka ce min wai an inganta mana hanya? Yanzu an zo an mana gini, an tashi mutanenmu fiye da inda muke tunani. Wa'annan mutane da aka tasa, Ganduje fa mu ya kassara, mu 'yan kasuwa, musamman mutanen da suke yo oda.
Alhaji, ga kada babbar rigar ka sai ƙyalli take, ka ce an kasara ka?
Ai wannan an gina bata shiga ba kenan. Ai an kwashe kwastomomin da muke alfahari da su, su ne wa'annan mutanen da muke fasa, suke fasa kaya su zuba a tebur. Ka fahimce ni ai? Masu sayan ɗaiɗai su zo su siyi kaya.
To yanzu a matsayin ku na 'yan Kwankwasiya, 'yan jam'iyyar PDP.
Wane shiri kuke da shi ko tsari a shekarar 2023, duba da kuke ganin yanzu ba akan daidai gwamnati take ba?
Ha, gwamnati ai akan haram take, ai ba kujerarsa bace. Ba kujerarsa bace.
Ba ganin ka'ida ce ta bashi?
Ba magana ka'ida. Duk wani ka'ida da ake sabawa, ya saba duk ka'idojin da ake sabawa na constitution sannan ya hau kan wannan kujera. Saboda haka wannan mu a gurinmu, mu mutan Kano a gurinmu, wannan kujera haramtacciyar kujera ce a tattare da shi. Ka fahimce ni ai?
Anya a ce fa an kai shi ƙara. Ɗaya, ya yi nasara. Biyu, ya yi nasara. Ta ƙarshe ita ce wadda constitution ma ya ba da dama. Amma ya nasara a nan, a ce kuma haramtacciyar gwamnati.
To ai ba za ka iya ganewa ba. Magana ƙara wannan wani abu ne daban, wani interest ne dama su waɗanda suke da buƙatar abun su suke sa wa alƙalan shakkun wani abu. Ka fahimce ni ai, su yi musu magana akan wani abubuwa. Amma idan ka bi yanayin da aka yi zaɓe a jihar Kano, duk zaɓuɓɓukan da aka yi a jihar Kano, kowa ya tabbatar da cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ci zaɓensa.
Idan muka bar nan yanzu, mu koma kasuwar Kantin Kwari.
Na'am.
A da shugaba ake samu na kasuwar Kantin Kwari ko a ce ciyama.
Na'am.
Amma yanzu wannan gwamnatin ta ƙara samar da wani ci gaba. Yanzu MD ake wa ita kanta ma kasuwar.
Gaskiya ne.
Amma ya kamata ka yaba gwamnati akan wannan.
To ina ya IMD ba halattacce ba ne, domin ba inda majalisa ta yi doka aka kawo mana mu 'yan kasuwa mu duba mu ga hurumin MD ga hurumin 'yan kasuwa. Kawai Abdullahi Ganduje ya yi amfani da powersa kawai ya zo ya ce ya sa mana MD. Amma a ƙa'ida in za a yi MD fa sai an je majalisa ta yi doka. Ka fahimce ni ai, an halatta abun, an mar an wa abun board. Amma babu. Kuma mu yanzu masifar da yake damun mu ma yanzu a kasuwar Kantin Kwari ba ma na gine-gine ba ne ba kawai, masifar sata.
Sata.
Sata ita tafi damun mu yanzu a kasuwar Kantin Kwari. Ba mu da tsaro, ba mu da security. Yanzu akwai mutanen da na sani an ɓaɓɓalla musu kantuna, an musu sata.
To, amma Alhaji Shehu.
Na'am.
Da fa kasuwan nan in ka shiga ta nan za ka fita ta can.
A da ba?
Amma a yanzu ko ina an saka gate an tare.
Ƙwarai kuwa.
Da lokaci za a garkame ko ina, ta yaya kuma za a yi sata?
Wannan abun mu ma da muka ga gate, wallahi mun yi tsammanin abun arziki ne. Amma yanayin waɗanda aka sa suke kula da guraren akwai shakku a kansu. Kuma mutane ne an ebo su. Ka fahimce ni? Da kowane gida da yake Kwari muna da masu gadi kowane gida.
Amma yanzu fa?
Amma yanzu an zo an shiga wani irin lokaci. Ka fahimce ni? Sai a kawo wasu mutane suna shaye-shaye a bakin gate, wasu ne masu gadi. Kaga mutum da madarar su kudayin, kaga mutum da sholisho, kaga mutum da wiwi yana sha. Kuma an bashi gadin dukiyar mutane. Lillahi wa rasulihi, ya ilahi, ina za a yi wannan abu? Kai magana a ce MD. Ba da bayan haka da kasuwar Kantin Kwari sama da shekara 27 da na sani, lokacin da aka fara shugabanci, akwai wani mutum Alai Sa'idi mai keke, shi ya fara jagorantar kasuwar Kantin Kwari a wa'anda na sani ya zama ciyama. Tun daga lokacinsa har zuwa ƙarshe-ƙarshe, da duk ƙarshen wata akan haɗa kuɗi mai naira 10, mai naira 20, a yi sauka Alƙur'ani, a yanka sa, a tara malamai su yi addu'a. Ka fahimce ni? To mu mun yadda da addu'a, wannan addu'a ce take kare mu, Allah sai ya kare mu. Ka fahimce ni?
Ba a yi kenan.
Tun da gwamnatin Ganduje ta zo har zuwa yanzu shekara 6 a kasuwar Kantin Kwari ba a taɓa tara malamai an yi sauka Alƙur'ani ba. Ya ilahi, ina za mu sa kanmu?
To, Alhaji Shehu.
Saboda haka wannan masifin da kake gani abu ba zai irgu ba. Yanzu an zo Ganduje ya zo ya yi mall na 'yan tebura, sun je sun biya kuɗi a banki, sun je gurin Muhuyi kadda, ka fahimce ni ai, sai a ce ga lambar tebur ɗinka. Rana tsaka aka zo da sanyin safiya, aka zo da ma'aikata da 'yan sanda da DSS da 'yan karota. Baka isa ka ɗau ka zo gurin tebur ɗinka ba. Kawai ga mai gini an zo ana gadin mai abu da gaskiya, me zai kawo 'yan sanda gurin gini?
Kamar ya gini?
Gini an zo gurin da aka ba 'yan tebura mall, yanzu an tashi kowa an yi shaguna a gurin.
Ya kamata masu kallo su saura su fahimci me kake nufi.
Abin da nake nufi,
Tebura da mai girma gwamna ya rabawa su talaka 'yan asalin wajen 'yan tebura. Yanzu an ƙwace ana gina shago a gurin kake nufi ko kuma?
Ai ba ma kwacewa aka yi ba, ka fahimce ni. Ba ma ka yi abin nan, tashin su aka yi, korar kaji aka yi musu. Alhalin sun je banki sun biya kuɗi.
Za a mayar musu da gurin shago?
Ta yaya za a mayar musu? An mayar musu da guri shaguna, an sayarwa da attajirai guri.
Ba su aka bawa?
Ba wanda aka baro. To ina suke da kuɗin da za su abin nan? Kuma in su aka baro, me zai kawo 'yan sanda ko DSS da bindigogi a gurin a ce za a yi gini a gurin?
Ko baka gane ba, abin da muke ta addu'a yanzu, ya kamata mu 'yan kasuwar Kantin Kwari mu tashi da addu'a. Bayan an ƙwace wannan gurin, akwai zuciyarmu, mutanenmu na 'yan tebura, wani layi ne, ba zan kama sunan layin ba saboda kada su ji sunan layin su je su afka a gurin. Yanzu muna zargi akwai yiwuwar nan da 'yan watanni a raɗe daɗin da muke ji, Allah ya kiyaye, kasu zo su yanka mana wannan gurin, domin wannan layin yanzu a cikin kasuwar Kantin Kwari ba sama da wannan gurin.
To,
Ana alfahari, 'yan tebura suna alfahari da cinikin da suke mana a gurin.
Alhaji Shehu, saboda yanayi na lokaci.
Na'am.
Duk irin waɗannan zantuttuka na 'yan siyasa, ko in ce cika baki ko kuri ko aƙida, da yawa wasu watakila sun yi abin da ya fi naka tsarin Kwankwasiya, amma yau ba sa tsarin. Anya, Alhaji Shehu, a 'yan teburan nan aka washe guda biyu, ba za a ga yana bikin ƙona jar hula ba kuwa?
Allah ya kiyaye, Allah kar ka nuna mana wannan ranar. Ba ma tunanin mu muna yin Kwankwasiya ne ba don kuɗi ba, ka gane. Ba mu duk ɗan kasuwar Kantin Kwari ba wanda ike yin Kwankwasiya don kuɗi.
Sai dan me?
Ai in dan kuɗi ne sai mu je mu bi gwamnati, Alhaji. Mu muna yin Kwankwasiya ne kawai dan ra'ayi da ci gaba.
To, anya Ai, watakila gwamnatin ba ta nemi
Ta gwamnati ta nemi mutanenmu, mutanenmu ba ruwansu, ba su san siyasa ba. Mu ne da muka ga ginin da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi wa mutanen jihar Kano, muka ga ya taimaki 'ya'yanmu, ya taimaki kannanmu, ya taimaki 'yan uwanmu, ya taimaki abokan arzikinmu, muka sa riga muka ce to dole mu ɗebo kuɗinmu mu zo mu taimake shi ya zama duk abin da zai zama.
Dan yanzu mai kallo ya fuskanta.
Na'am.
Kai da Kwankwasiya mutuka raba ki.
Ha, wannan shiga soja badakare kenan. Ni da Kwankwasiya ne ma alkawari.
To, a ƙarshe, me saƙonka ga al'ummar Najeriya akan Sanata Injiniya da
Na'am. Saƙona ga al'ummar Najeriya, lillahi wa rasulihi, Kwankwaso shi ya kama mana Buhari muka zaɓa, gaskiya ne, ba ma shakka, ba kuma ma yin nadama, ba kuma laifi yayi ba. Saboda haka mun zaɓi Buhari ne dalilin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Mu mutanen Kano, ga yawa kowa wannan kalmar, saboda abin da muka ga Kwankwaso ya yi mana na ci gaba a jihar Kano. Saboda haka ya ba mu umarni muka zaɓi Buhari, kuma duk mutumin da ya zaɓi Buhari da kyakkyawan manufa ya zaɓe shi. Muna tunanin maganar Boko Haram babu, maganar shinkafa, maganar waye, duk irin waɗannan abubuwa mun wuce ƙarfinsu. Saboda haka aka wayi gari Buhari ya ba mutanen Kano kunya, ya zo kunyata Kanawa, ya kunyata mutanen Najeriya ma gaba ɗaya da ake mar kyakkyawan zato. Saboda haka ni yanzu ina kira ga jam'iyyar PDP daga kausan murya su dubi yanayin da Najeriya take ciki, su dubi yanayin da halin da al'umma suke ciki, musamman mu 'yan kasuwa. Ya kamata su ɗau automatic ticket su ba wa Kwankwaso, domin muna sa rai, muna yi mar kyakkyawan zato, muna da kyakkyawan zato a kansa. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, muna da kyakkyawan zato a kansa. Idan Allah ya taimake shi, Allah ya bashi mulkin Najeriya, to al'ummar ƙasar nan za su ji daɗi. Irin wannan sace-sacen da ake kagaran na fa sai guduwa ne na ban mota ta a hanyar Abuja, ne ma cikin daji na shiga saboda yan kidnapping sun zo sun tare ni. To ina ake ya ilahi ina yanzu a Kaduna fa gida ake zuwa a ɗauki mutum. Yanzu yau ɗin nan ne ko jiya nake ji a labarai, shugaban jam'iyyar APC na Nasarawa fa gidansa aka je aka yi sallama da shi, aka tafi da shi. Still now na kuma ji again yau ne ko jiya an je makar masallaci, masallaci fa ana sallah, masallaci fa aka kori kowa, aka ebi kusan mutum nawa ne har da limamin an tafi da shi. Saboda haka mu muna Na'am.
Shehu, Karkare a nan.
Na'am.
Da fatan nan gaba idan mun nema za ka ƙara ba mu dama ci gaba da tattauna akan al'amuran kasuwanci na jihar Kano, tunda kasuwar Kantin Kwari kusan ita ce a ce jagora a cikin kasuwannin Afirka, ba ma jihar Kano ba.
Na'am. Da izinin Allah. Na'am. Afirka. A kan ne ma ƙarya ne ma in ce ma duniya, domin duniyar duk in ta yi saƙe-saƙen kayanta, ita duniyar misali, ai Najeriya take kawowa. Idan ta kawo Najeriya kuma, Najeriyar duk kayan da ya shafi kaya ne na sutura, ko a ina ne ba a iya mafarashi, wallahi sai an kawo kayan Kano. Ka fahimce ni ai, za a yi mafarashi sannan a fara sarrafa shi, a mai da shi kowace jiha. Akwai kamfanonuwan da na sani irin su UNTL, ka gane, sun yi abin nan duk in suka yi kayan ba su yi wa kayan su farashi a can jihar su, sai sun kawo mana kayan Kwari mun musu farashi, sannan a ɗiba irin su Nicham a kai wata Lagos a kai, haka ake yi.
To Alhaji, da fatan nan gaba idan mun nema za ka ƙara ba mu dama ci gaba da tattauna akan al'amuran kasuwanci.
Saboda haka mu muna alfahari da kasuwancin mu. Da yardar Allah, insha Allah. Insha Allah.
To masu kallo, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shi namu na Kwankwasiya Matakin Nasara.
Inda muka tattauna da baƙonmu, shugaban kasuwar Kantin Kwari na tsagin Kwankwasiya, wato Alhaji Shehu Muhammad Tarika, inda ya samu a 'yan rakiya mataimakinsa, wato Hafizu Hashim Sani, tare da Abubakar Haruna Sarkin Gida, sakatare na ita wannan ƙungiya ta Kwankwasiya ta kasuwar Kantin Kwari. Sannan kuma akwai Baita Ahmad, wato ɗan ƙyaran. Duka-duka da wannan nake ce muku, ni da na jagoranci shirin, Amir Abdullahi Kima, nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sai Allah ya sake sada mu da ku a cikin wani shiri na gaba.
Kana mu guda ɗaya da ya zarta 100. Halifan Kwankwasiya, ciyaman ɗin Gwale.